Babun ma yunha, abinda ake hani, an ida'atil mali, abinda ake hani game da shi na tozarta dukiya. Anil Mughira bin Shu'ba قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات، وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. Mun karanta, lalle Allah ya haramta muku uquqal ummahat, saba wa uwaye. Saba wa uwaye, an ambaci iyaye a babin taglib, aka ambaci uwaye mata, ba dan ana nufin mutum zai iya saba wa ubansa namiji ba. Iyaye suna da girman hakki, amma an ga an rinjayar da ɓangaren uwaye saboda babi na taglibi, kamar yadda a wasu wuraren kuma an rinjayar da ɓangaren uba, ko aka ce bi walidai, kaga walidai kuma an rinjayar da ɓangaren wa? Ɓangaren shi walid, shi uba. Saboda haka iyaye suna da girman hakki, a kuma su ‘ya'ya sau da yawa, abinda ya sa nan a babin uquq aka ambaci uwaye, saboda ‘ya'ya sun fi kallon uwayensu mata araha, sun fi ganin arahar uwa sama da uba namiji. Da haka wajen saba wannan, sau da yawa an fi saba wa mata, wanda kuma su suka fi cancantar a tausaya musu, a jikansu, a kula da su yadda ya kamata. Kuma ‘ya'ya, kamar yadda na faɗi a wancan karon, lalle ‘ya'ya a yau suna buƙatar jan kunne da tunatarwa game da hakkin iyaye, musamman iyaye mata. Lalle babu shakka, a kamar yadda na faɗi, uwa ba ka sanin wace ce uwa sai lokacin da ka rasa ta. Ka rasa wata soyayya wanda ba za ka ƙara samun irinta ba, ka rasa tausayi wanda ba za ka ƙara samun irinsa ba. Saboda haka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mahaifiyarsa tana raye, to ya gode wa Allah, domin har yanzu yana da wata dama wanda duk wanda uwarsa ba ta raye ba shi da irin wannan dama. To lallai wannan wata dama ce Allah ya ba wa mutum wanda ya kamata ya yi amfani da ita, ya yi abin da ya kamata, ya yi abin da ya dace. Wa wa'adal banat, da kuma binne 'ya'ya mata, wa man'a wahati, da bakar ruwa. Man'a shi man'un wahat, bakar ruwa shine ma'anarsa, shine ma'anar man'a wahati. Mutumin da shi bai san, yana hana haƙoƙin da ya kamata ya bayar, a lokaci guda kuma yana neman a yi masa abin da ya kamata. Ma'ana yana da rowar nasa da kuma san na wani, ko kuma yana rowar ya ba da hakkin iyalinsa, a lokaci guda kuma yana son iyalin su kuma su yi masa duk abin da ya kamata. Domin shi namiji, abin da yake sa ya ba shi wannan kimar da wannan darajar, yake samun respect da mutuntawa da darajawa daga iyali, shine ɗaukar responsibility. Idan baya ɗaukar responsibility kuma a lokaci guda yana son kuma su ba shi respect, ba zai samu ba. To saboda haka manzo Allah ya hana wannan ruwar. Sannan kuma wa kariha lakum qila wa qal, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙi muku qila wa qala, an ce an ce, wa kasrata su'al, da kuma yawan tambaya, tambaya wacce take ta ta'annuti, tambaya ta ƙaƙale ba ta da kyau. Amma tambaya ta ilimi, wannan abar so ce a shari'a. Amma tambaya ta ƙaƙale-ƙaƙale da wuce iyaka a cikin addini, to wannan ita ce ba a so. Wa ida'atul mal, da kuma tozartar da dukiya, salwantar da dukiya cikin abin da ba shi da wani amfani, an hana wannan. Kamar yadda muka ce, a ba waɗanda suke buƙatar wannan gabar wannan hadisin ta ƙarshe, wa ida'atul mal, kamar shugabanni a yau, yadda suke tozarta dukiya cikin abin da ba shi da wani amfani, mai da dukiyar gwamnati kawai ta zama ganima, mai da ita ta zama kuɗin kashewa.
Wanda asali kuɗin gwamnati kuɗin aiki ne, da ya zama kuɗin kashewa to al'umma ta halaka. Allah kiyaye. Kitabul Khusumat. Wannan littafi da za mu shiga littafi ne da zai karantar da mu hukunce-hukunce da suka shafi husuma, yadda ake kashe husuma idan ta tashi, yadda ake yin hukunci game da masu husuma mutum biyu. Domin husuma ba makawa ta faru a cikin society. Duk inda ka tara al'umma suna rayuwa, dole za a samu wane ya takali wane, wane ya shiga hakkin wane, wane ya shiga hurumin wane. Dole za a samu hatsaniya ta tashi can da nan, wannan gidan da wancan, wannan majalisar da wancan, wannan magidancin da wannan. Dole sai an samu wannan a zamantakewa ta 'yan adam, ko mun nagartarsu ko mun tsarkinsu. Don haka ba aibu ba ne a tattare da ɗan adam a ce an ji suna husuma da wani. Wannan ɗabi'a ce ta zamantakewa, ɗabi'a ce ta yau da gobe. Saboda haka ka iya ganin wani wanda yake salihi ne suna husuma da wani, balle kuma dama fajirai a tsakaninsu su kan dama kullum a cikin taho mu gama suke. To salihan su ma wannan yana faruwa da su, domin inna shaytana yanzagu, haka Allah ya ce, yana ziga, yana kai komo, yana ziga zigi a tsakaninku. To don haka dole za a yi ta samun rigingimu can da nan. To ya za a yi in rigimar nan ta taso a sasanta? Shine abin da wannan littafi zai karantar da mu. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: sami'tu rajulan qara'a ayatan sami'tu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam khilafaha, fa akhadhtu bi yadihi fa ataitu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qala: kilakuma muhsinun, la takhtalifu, fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku. Babu ma yuzkaru fil ashkhasi wal khusuma bayna al muslimi wal yahud. Wannan babu zai karantar da mu abin da ake ambato a tsakanin mutane da kuma husuma da kan iya tashi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko tsakanin musulman a junansu, ko tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce: sami'tu rajulan qara'a ayatan, na ji wani mutum ya karanta wata aya, sami'tu minan nabi sallallahu alaihi wasallam khilafaha, amma ni sabanin haka na ji daga manzon Allah. Naji manzon Allah ya karanta ayar sabanin yadda shi wannan mutumin ya karanta. Fa akastu bi yadihi, sai na kama hannunsa, na riƙe hannunsa, fa ataitu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na jawo shi muka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, sai manzo Allah ya ce: kilakuma muhsin, dukan ku biyun muhsinun, kun kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a wasu riwayoyi, ya ce wa mutumin: karanta na je. Ya karanta. Yace: to kai kuma karanta yadda ka ji. Shi ma ya karanta. Shine manzo Allah ya ce: kilakuma muhsin, kowannen ku daidai yayi. La takhtalifu, ku daina sassabawa, fa inna man kana qablakum ikhtalafu, domin waɗanda suke kafin ku sun yi saɓani, a fahalaku, wannan sabanin sai ya kai su ga halaka, sabanin sai ya kai su ga kullatar juna, gaba da juna, gabar da ta kai su ga katilan makatulan da junansu, wanda wannan din ya halakar da su. An Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wannan abin da sai na Abdullahi dan Mas'ud ya shine daidai, ya kama hannun mutum suka tafi wajen manzo Allah. Aje wajen wanda ya zo da addinin gaba ɗaya, ka karanta a gabansa ya ji, ni ma in karanta yadda na sani, in ya so sai ya hukunci tsakanin. A madadin kawai ya kai mai duka ko ya shaƙe shi su kama dambe, sai ya kama shi suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan koyarwa ce da shiryarwa gare mu. Lokacin da ka ji wani ya zo da wani abu wanda kai baka fahimta ba, baka gane ba a babun addini, to ba kai za ka yi hukunci ba, kamar yadda yanzu jahilai suke yi. Wani ma'abocin ilimi ya faɗi abin da kai baka sani ba, ba za ka ce a mu ba mu san wannan ba. A'a, kamata yayi sai ku je wajen wanda dukkaninku kun yadda ya ɗara ku, sai ku je sai ku tambaye shi, to yaya hukuncin wannan abun, ko yaya wannan abun yake? Amma idan ya zama jahilin da bai yi karatu ba shi zai dinga hukunci wa mutane, to fa yufsidu aksara ma yuslih, Barna kawai zai ta yi, tunda abu ya iya zama daidai. Wani fa muna zaune sai wani ya tambaya ce, wai dama malam, za a iya wa mamaci layya? Na ce eh, ƙwarai da gaske, a fahimtar wasu malamai ba laifi a yi wa mamaci layya. Sai wani kasurkumin jahili ya ce, wani ban taɓa jin wannan ba. To yanzu shi jahili, dan Allah, da ba makaranta yake zuwa ba, ya zai iya ji? Na ce masa, gaya mun kai yanzu dan Allah, wanne littafi tun daga kan Ahalari abin da ya yi sama, gaya mun littafin da ka taɓa sauyewa a gaban malami. To ya za ka yi ka sani? To yanzu fa da yawa fa wani mutum fa ka san tiƙeƙen jahili ne wai, amma wai abin da bai sani ba sai ya ɗauka wannan abu babu shi. Shi ya fi son duk wata fatawa da zai ji ko duk wani abu da zai ji ya zama ya san wannan abu, kuma shi jahili ne. To haka mutanen musu yanzu ina waya ma ya gani, in ya ga dama ma sai ya shiga comment ya yi zage-zage, ce wannan ƙarya ne, mu ba mu yadda ba, kaza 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 kaza. Haka fa yanzu jahilai suke hawan ƙawara wa addini, suke kuma hawan ƙawara wa ilimi, suke kuma hawan ƙawara wa masu ilimi. Kawai ka ji magana, wata magana ma mai harshen damo ne. Ibn Taymiyyah a cikin Fatawa ya ce tun maganar da take da harshen damo, bisa ka'ida alqa'ilu a'lamu bi qawlihi min ghairi, wanda yayi magana shi ya fi sanin maganarsa sama da waninsa. Idan magana mai harshen damo ne, kai ka samu wanda ya yi ta, me yake nufi? Ba kai ne za ka fassara masa ita ka ce to kaza yake nufi ba, za ta iya ɗaukan ma'ana kaza, za ta iya ɗaukan kaza. To je ka same shi, shi ai ya fi kowa sanin maganarsa. In ba za ka iya wannan ba kuma, to kai shiru. Dan ta yi ka fassara maganar bayan da take ba, da ka fassara ta bayan da take ba, wannan kuma sai ya baka dama sai ka halatta mutuncinsa, sai ka yi magana a kansa, to ka ɗauko kanka masifa. Yanzu duk wannan yana cikin abubuwan da muke, Allah sauwaƙe. To saboda haka ka ji fa, sahabi ne na manzon Allah, amma shi bai hukunci ba, sai kama hannunsa sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bijirar wa annabi. Kaga yanzu wannan yake nuna da shi yayi hukunci yayi gaban kansa, da barna zai. To yanzu wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka wannan duka tarbiyyantarwa ne ga wanda yake neman yayi abin da ya kamata. Mutumin da yake kiran kansa Ahlus sunna, to shi ya fi cancantar ya ladabtu da wannan. In ka ji wani abu da baka fahimta ba, musamman idan ka san kai ami ne, to ka je ka yi tambaya, ka yi bincike akan wannan abun. Idan ka gane shi, ka fahimce shi, shikenan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: استب رجلان، رجل من المسلمين ورجل من اليهود. قال المسلم: والذي اصطفى محمدا على العالمين. فقال اليهودي: والذي اصطفى موسى على العالمين. فرفع المسلم يده عند ذلك فلطم وجه اليهودي. فذهب اليهودي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بما كان من أمره وأمر المسلم. سيدنا أبو هريرة، الله ya ƙara mar yadda, ya ce wasu mutane biyu sun yi zage-zage. Rajulun minal muslimin, ɗaya mutumin musulmi ne, wa rajulun minal yahud, ɗayan ba yahude ne. Sun yi cacar baki, sun yi zage-zage, sun yi sa'in sakalal muslim, shi musulmin a cikin musayar maganganun da suka yi ce: wallazi istafa Muhammadan alal alamin, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama alal alamin, akan talikai. Fakala Yahudi, shi ma bai yahudan ya ce: wallazi istafa Musa alal alamin, ni ma na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan talikai. Farafa al muslimu yadahu, wannan musulmin nan take sai ya ɗau zakami, ya ɗaga hannu, inda zalika, yayin da ya ji wannan bai Yahudi ya yi irin wannan rantsuwa, falaqama waje al Yahudi, ya tsinke wannan ba yahudan da mari. Fa zahaba al Yahudi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, nan take wannan ba yahudan sai ya garza ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bima kana min amrihi wa amri muslim, ya zube wa manzon Allah labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da wannan musulmin. Fa da annabi sallallahu alaihi wasallam al muslim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan musulmi, fasa'alahu an zalika, ya tambaye shi dangane da haka, fa akhbarahu, ya bashi labari cewa lalle haka ne, ga abin da aka kuma na kwalle shi da mari. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tukhayyiruni Ala Musa, kar ku zaɓe ni ku akan Annabi Musa. Fa innan nasa yas'aquna yawmal qiyama, domin mutane za su sume ranar alkiyama. Fa as'aqu ma'ahum, ni ma zan sume tare da su. Fa akunu awwala man yufiq, sai da kasance ni ne farkon wanda zan farka daga wannan suma. Fa iza Musa ba'ishun janibal arshi, farka wanda zan yi sai na ga Annabi Musa yana riƙe da wani ɓangare na al'arshi. Fala adri, ba ni da masaniyar akana fi man sa'iqa fa afaka qabli, yana cikin wanda suka sume ne ya farka kafina, aw kana mimman istasna Allah, ko kuma yana daga waɗanda Allah ya togance su, tunda an ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, su wannan an hana shi, ba a yadda ba da kowace siga mutum ya yaka ya aikata zunubi cikin addinin Musulunci. Annabawa dukkaninsu suna da daraja, annabawa manyan mutane ne, annabawa zaɓaɓɓu ne na Allah. Ya khluqu ma yasha wa yakhtar, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. An san annabi ya ɗara su ta fuskar daraja a babun hikaya, wannan babu laifi, amma a babun kamar nuna su ba komai ba ne, kamar yadda zaka ga wasu waɗanda suka bauɗe, zaka ga in suna ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga suna wasu maganganu game da annabawa wanda ba su dace ba, kamar na nuna wato annabawan nan kamar ma ba wasu mutane ba ne. Har wani kaga yana zumudi, yana nuna ko takalminsa ko kaza ko irin waɗannan maganganu, wannan haramun ne musulmi ya kutsa cikin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine shugaban dukkan annabawa, to ka tsaya ana. Amma kada hakan kuma ya ja ka ka riƙa wata magana kamar kana sauke darajar su annabawa, wai duk da sunan wannan din a tunaninka girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba girmama manzon Allah ba. Ka ji dai abin da annabi ya faɗi. Annabi ya yi wannan ne fa dan ya taka ma irin waɗannan shaidanu na ƙarshen zamani birki, wayanda suke sakin harshe akan annabawa wai da sunan girmama annabi suke. Wallahi ƙarya suke, ba girmama annabi suke ba. Duk wanda zai kaskantar da wani annabi ko kuma ya saki baki akan wani annabi wai da sunan girmama annabi Muhammadu yake sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarya yake, ƙarya yake yi. Kafin ya kaskantar da wannan annabin, annabi ya kaskantar. Don mu ba mu san annabawan nan ba sai ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya nuna mana darajar su, shi ya nuna mana martabar su, kuma shi ya zo mana da Qur'ani, Qur'anin da ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Shi ya zo mana da Qur'ani, Qur'anin da ya ce wa tu'minuna bil kitabi kulli. To so da haka duk wanda zai zo shi ya fake da annabi ya saki harshe akan sauran annabawa, wannan munafiki ne, ƙarya yake, zindiki ne. To saboda haka, amma a babun hikaya wannan babu ne, amma mutum ya faɗi a babun zurfafawa da wuce iyaka an hana shi. Yasa ma manzo Allah ya ɗaga darajar annabi Musa, ya ma bayyana. Yanzu a nan sai ka fahimci kamar ma annabi Musa ya fi shi. To wannan kuma shi zai nuna maka husnu adabi rasulillah, kamalu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani babban mutum ai haka ake so ya zama. Ko kai ne yanzu a ce ga wani yaron ka yana da daraja a wajenka, sai ya zama ga wasu su ma yaranka ne, amma kuma suna so su mai kallon bitaro uku sisi. To ai cikar kamala shine sai kai wani abu da zaka nuna ma tamkar ma darajar kuɗe da shi, kuma ya ma ɗara ka, don su fahimci matsayinsa da girmansa. Abin da saƙon da annabi bai isar a cikin wannan hadisin shine annabi Musa ba wasa ba ne. Kar wai wani da sunan ɗaga darajar annabi ko ya ɗauka ko da annabi yake, wannan ya sa shi ya yi kallon biyu taro uku sisi a annabi Musa, ko kallon uku saura kwata, ko ya ce zai saki harshe akan annabi Musa, ka'inan man kana ƙarya yake. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar a nan. To Allah ya sa mu fahimta. Kuma shi ma wannan hadisin zai nuna mana yadda ake raba husuma. Shi dama alkali da zai zama mai raba husuma ana so ya zama mai hikima, mai faɗin ƙirji, mai zurfin tunani, mai hangen nesa, wanda kuma duk za mu fahimci waɗannan al'amuran tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin. An Abi an Anas radiyallahu anhu anna yahudiyan rabba ra'sa jariyatin bayna hajarain قيل: من فعل هذا بك؟ أفلان أفلان، حتى سمي اليهودي، فأومأت برأسها، فأخذ اليهودي فاعترف، فأمر به النبي صلى الله عليه وسلم فرب رأسه بين حجرين. Wani hadisi an karɓo shi daga Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, yace anna yahudiyan, wani ba yahude, rabba ra'sa jariyatin baina hajarai, ya rotsa kan wata kuyanga tsakanin duwatsu guda biyu, matsiyaci. Kila, sai aka ce da ita: man fa'ala haza biki, waye miki wannan aika aika? To bata iya kiran sunansa ba. A fulanun, a fulanu, aka dinga kira mata sunaye, aka dinga kiran sunaye, wane wane, hatta summiyar Yahudi, har aka kira sunan wannan ba Yahudan, saboda an san 'yan dabar wannan area, an san 'yan sara sukar wannan area, an san tsageru marasa jin wannan area. Akwai inda ana yin wani ta'adi za a ce to ba zai wuce su wane ba, a kawo wani, a kawo wani, a kawo wani, har za a lalumo wanda ya yi ta'addanci. Saboda haka ana kiran sunaye har aka kira sunan ɗan ta'addar. Fa auma adbir asiya, sai ta yi nuni da kanta cewa shine. Fa ukizal yahudiyu, aka je aka danko, aka carumo wannan ba Yahudi. Fa atarafa, yayi itirabi, yayi ikirarin cewa ya lalle shi yayi. Fa amara bi nabi sallallahu alaihi wasallama, da haka annabi ya bada umarni, fa rubba rasuhu baina hajarai, shi ba ka ja ka rotsa kansa tsakanin duwatsu guda biyu. Wannan ita ce kadai hanyar tsaye da laifi. An kama mai laifi a hukunta shi, ya kashe a kashe shi, ya soke a soke shi, ya tsire a tsire shi, ya yanke a yanke shi, ya buge a buge shi. Wannan shi zai sa gobe wani ya shiga taitayinsa. Yanzu da muka rasa wannan a Najeriya, sai muka shiga cikin halin la haula wala quwwata, muka shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu laifi, yan ta'adda, ba su shakkar aikata laifi. Kuna fara cacar baki da mutum, sai fara tunanin ya sa ma ƙarfe, ya ciro wani abu ya daba ma, ko ya ciro wani abu ya caka maka, ko ya kwaɗa maka, saboda ya san zai fito. Duk aika aikar da kai shi kenan. In dai an ce ka je wajen 'yan sanda ko an kai kotu, shikenan kawai. An san yadda za a shiga a fita, a ba da kuɗi, shikenan magana ta wuce. 'Yan ta'adda yanzu kana gani mutum zai je sata gidan wani da makami, ya yi ta'addanci, a kama shi. Sata fa yayi kuma ya yi ta'adda, kuma a kama shi. Amma a ƙarshe sai kaga bayan wata 2, 4, 3, shikenan kaji an ce ya mutu. Wannan fa tukunan kai tsaye ne kana da gata, shine ma za a iya ɗaure shi wata 3 ko 4 ya fito. In ba ka da gata ma, kana ji kana gani, ba abin da za ka yi masa. Wannan ita ce rayuwar da muka samu kanmu a ciki. Ya za a yi mutane su ji tsoron Allah, su dinga jin tsoron aikata laifi? Saboda haka muna cikin wani yanayi mara kyau mai takaici. Shi yasa yanzu hakkinka za a taba, sai ka rasa mata ina za ka fara, saboda da kai ne neman hakkin naka da wanda ya ci hakkin naka duka, in kuka je ku wajen mahukuntar, cutar ku za su. Kai in ka je, sai in ka nuna za ka ba su kuɗi, shine za a tsaya akan kes ɗinka, za a bibi fayil ɗinka. Shi kuma in ya zo aka gane za a samu kuɗin da ya fi naka a wajensa, to ya koma shi ne mai gaskiya. Haka fa yanzu muka samu kan kwaci. Shi yasa cutar ka za a yi, a zalunce ka, amma sai ka rasa ina za ka nufa, ina za ka tunkara, ya za a yi a bi maka hakkinka. Ga nan marar gaskiya nan ya cuce ku, ko ya kashe muku ɗan uwanku, ko ya illata muku ɗan uwanku, amma bayan da za ku, sai dai in kuma rigar ta'addancin za ku sa ku yi, kuma in kuka yi ku dawo ku ne masu laifi. Halin da muka samu kanmu a ciki ke. Amma yanzu in dai wannan ta'addanci zai waya ce an mika shi a hukuma, to sai dai abin da hali yayi, sai abin da hali yayi. Haka za a juya zancen, a juya zancen. Yanzu in ba ku ƙaramin misali ku gane irin mawuyacin halin da muke ciki a ƙasar nan. Wannan Umar ɗin da ya hallaka mutane a Ɗorayi, ya hallaka iyalai gaba ɗaya, iyalan gida guda duka ya halaka su. Yanzu na tabbata in ba dan da na kira sunansa ba, kuma nan galibi kun manta, kun manta ma an yaka ɗuriyar zancen ma baka ji. Yanzu da zaka je ka samu wannan a inda yake tsare, zaka samu ƙungiyoyin human rights na Turawa makiya Allah suna nan suna bibiya, za a mai adalci ko ba za a mai adalci ba. Za ka samu wasu matsiyata suna nan suna bibiyar abin. Da an samu wata kafa sai a ce an sa shi a cikin wane ne, amnesty waye na shugaban kasa da waye da sauransu.
Haka ba ake wa 'yan ta'adda. Billahi azimi, ba za ka yi aure ba sai ka ji an ce ya fito.
Malam ya fito irin wannan ka fusata ka.
An gane? Inda wannan ɗinsa za a yi, inda wannan duk sai an je lahira kawai. Ina jin an gane, sai a je a yi shari'ar a gaban Allah. Wani ya cuce ka, ya kashe ma uba ko ya kashe ma uwa, ta ya za ka bar shi? Sai aka je kawai wani arne ya je ya zauna ya wata ƙaryar sa, wai shikenan ya yi hukunci. Kai dan iskan ina ne za ka yadda mutum ya kashe ma uwa ko ya kashe ma uba? Har kawai wani la'ananne ya je ya zauna ya turancin ƙarya, shikenan sai a ce an ɗaure shekara 20 ko kaza, ko an mai ɗaure rai da rai. Bayan kwana 2 sai a ce an samu pardon na shugaban ƙasa, shikenan sai a ce an sake shi, an sake shi ya tafi gidan uwarwa. Shikenan sai ya dawo yana yawon sa ya kaki iskar yanci. Haka fa ake a irin ƙasashenmu na kafirci. Abin da ake yi kenan, sai a ce an sake shi, kana ganin sa nan gani nan bari. To irin wannan mutum ya kashe ma uwa ko ya kashe ma uba, ka ji ba za ka iya haƙuri ba, ka ɗau doka a hannunka, sai an je gaban Allah za a sake wannan shari'a. Amma a nan duniya duk wata shari'a da aka yi, in dai ba hukuncin kisa aka yi ke mai ba, na rantse da Allah ƙarya ne, ƙarya ne, sai an je gaban Allah. Shi yasa mu yanzu muna rayuwa ne cikin ruɗani, domin a jahiliya muke. Sai an je gaban Allah, an je gaban alhakamul adal, za a yi mana hukunci na adalci. Amma wannan ƙarya suke yi matsiyata. To saboda haka yanzu ma abin da ake fama da shi kenan. Wallahi kuma su ma sun san ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, su sun san haka. Ba abin da zai sa mutane su zauna lafiya sai wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya buge a buge shi, wanda ya ɓarar a ɓarar shi, shi zai sa a zauna lafiya. Allah ya ce walakum fil qisasi haya ya ulul albab. Amma mu yanzu ai Najeriya yanzu ai a constitution din ma haka ne. Amma wannan masifar ta corruption da muka samu kanmu a cikin la'anannun alƙalai waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka, da tsinannun jami'an tsaro waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka, ai su ne matsalar. Sun san mutum ya yi, amma su kawai they are after money. Me za su yi su samu kuɗi shine kawai a gabansu. In alƙalan ne, me za su yi su samu kuɗi? Shi yasa galibin su in ka kalle su zaka ga abu na farko da Allah ya musu ya ɗebe albarka a cikin rayuwarsu. Kuma abu na biyu, sai ka ga galibin su ba su gamawa da duniya lafiya, saboda constitution din ma zaluntarsa suke. Kamar dimokuraɗiyya ce, dama iskanci ne, kuma 'yan Najeriya sai suka iskantar da ita. Dama can tsarin na iya shege ne, to kuma sai zo ya haɗu da iya shegen 'yan siyasar Najeriya. Da haka mu yanzu dimokuraɗiyyar ma duk da iskancin ce, da za a aiwatar da ita a yadda take, to da an samu sauƙi. Sai ya zama bayan dama a ta ginu ne akan son rai, kuma an zo an ƙara saka son rai a cikinta. Yanzu yadda dimokuraɗiyya take a Amerika, da za a kwatanta haka a Najeriya, da an samu maslahar abubuwa da yawa. Ku duba fa yanzu a Amerika, musulmi fa, Mamdani ɗin nan ai aya ce, musulmi fa a Amerika. Amma da mutane talakawa suka ce shi suke so, duk ƙiyayyar da gwamnatin Amurka take masa ta Trump, duk rigimar da Trump yake da ita da shi, amma tun da talakawa sun kafe sun ce sun ji sun gani, haka aka haƙura aka bashi. A Najeriya zai yi? Don Allah zai yi? Ku duba abin da yake faruwa wannan zaɓen fidda gwanin, sai wurare kaɗan, amma galibi fa abu inda talakawa suka yi daban, abin da kuma su mahukunta suke yi daban. Ga abin da talakawa suke so, sai a juya a murɗa a kawo abin da ake so. Ka duba nan da ya Bauchi, rigimar da ake, wanda jiya ma na yi magana akan mimbari cewa ba za mu taɓa shiru akan wannan ba, domin wannan mutumin masoyinmu ne, mai ƙaunar mu ne, mun fahimci yana ƙaunar addini. Shehu Buba ba, wallahi na rantse da Allah, iya shaidar da muka yi masa, ko a gaban Allah za mu je mu bayar. Kuma abin da aka yi, talaka aka yi wa rubuta a Bauchi, ba a Shehu ba, talaka aka yi wa rubuta. Duk wanda ya san Shehu, duk hasadarsa, duk ƙiyayyarsa da Shehu, zai yi wa Shehu shaidar Shehu ya san addini kuma yana son addini. Kuma kamar yadda na ce, wallahi ba don wata buƙatar mu ta ƙashin kai ba, mu ba ma a jihar muke ba, amma mun masa wannan shaidar. Ba mu san wani ɗan siyasa da yake da'irar siyasa Mai san addini da damuwa da lamuran addini kamar Shehu ba. Kuma talakawa wannan suka fahimta suke son sa. Amma ka duba yadda aka juya, yadda aka juya. Domin da mun samu na da 'yan siyasa, domin Shehu sanatan da ya yi, ai ya fallashi sanatoci. Wallahi ba mu taɓa sanin sanatoci suna da wannan capacity ba, wallahi sai akan Shehu. Shi yasa 'yan siyasa ba za su so shi ba, ba za su so shi ba. To Shehu in ya zama gwamna, na rantse da Allah sai ya yi wa gwamnoni tonan sililin da ba a taɓa yi musu ba, domin ya yi sanata ya nuna haka. Mu ba mu san sanata yana da irin wannan capacity ba, wallahi sai akan Shehu. Ba wai maganar jiharsa ba, sanata ya zama na ƙasa. Babu abin da yake damun musulmi kamar samun sauti ɗaya na musulmi. A ce musulmi suna da sauti ɗaya, a nan ne za mu samu ajanda, a nan za mu samu plan. Maƙiyanmu kuma babu abin da suke tsoro kamar wannan. Sai suka fahimci Shehu yana daga cikin masu wannan ra'ayi, kuma wanda yake yi a aikace, domin Supreme Council for Sharia ta su Dr. Bashir, su Shehu su ne zuciyarta. Duk gwagwarmayar da ka san ana yi, billahi lazi la ilaha illa, ina gaya muku wannan kuma duniya tana ji tana kallo na, Shehu ne a bayan fage. Wallahi tallahi influence ɗinsa shi ya fi yawa. Musulmi su ma su samu sauti ɗaya da za su kare mutuncinsu. Irin wa'annan 'yan siyasar muke so. Lokacin da abin wannan abin menene sunansa aka ɗauko shi na luwaɗin nan, LGB menene TQ ne ko LL menene ga nan dai. To wannan abin lokacin da ita so, wallahi malam, duk sanatocin nan ni ban san wanda ya yi playing role ɗin da Shehu ya yi ba, wallahi azim. Amma fahimci abin, Shehu ne abu zai taso wanda yake da alaka da mu, muna tada jijiyar wuya, ya sa a tara duk malaman arewacin Najeriya da aljihunsa. Kowa wanda zai zo a jirgi a biya mar ya zo, wanda zai zo a mota a biya mar ya zo, ya kama musu hall inda za su yi taro, ya kama musu masauki, a nemo masana mu tattauna me yayi mafita akan wannan. Tun da muke mu a tarihin siyasa ba mu taɓa sanin ɗan siyasar da ya samu dama ya mana haka ba, wallahi sai Shehu. Da haka idan Shehu ya shiga matsalar siyasa mu naɗa hannu mu koma gefe, mun ci amana, mun ci amanar Allah da manzo. Dole mu fito mu faɗi yayi wa addini, yayi wa Allah, yayi wa manzo, mun gani. Don haka muna goyon bayansa kuma muna mai fatar alheri, kuma muna roƙon Allah ya yawaita mana irinsa, domin wannan halin da muke ciki na ni'yasu, rashin ire-iren su Shehu ne ya samu a ciki. Rashin ire-iren su Shehu ne wallahi ya samu a ciki. Mutum ne mai san al'ummarsa, mutum ne mai kishin al'ummarsa, mutum ne mai kishin addininsa. Su 'yan siyasa ma fassarar da suke masa cewa suke wai zafin addininsa yayi yawa, haka suke cewa. Sannan kuma yanzu matsaloli da Shehu ya shiga da yawa, ya rasa influence ɗin da yake da shi a fadar shugaban ƙasa, ba wani abu ne, kowa ya sani. Kan ce ta sa shi a gaba, take ta rubuta petition a kansa. Petition na ƙarshe da suka rubuta a kansa ta hanyar matar shugaban ƙasa, wanda aka je hannu da hannu aka ba wa shugaban ƙasa, tuhume-tuhumen da suke ciki duk akan mu ne, cewa wai Shehu yana sako addini a cikin siyasa, saboda an ɗebi mutane an je an kai su Vatican, 'yan bazata wanda za a zo a tabin ƙauyuka ana juyar da addinin mutanen. Shehu ya ce ko abin da ya mallaka zai ƙare, sai ya dawo da wa'annan mutanen musulunci. Yayi duk abin da ya wa'annan mutanen, yadda aka fita da su gaba ɗaya, aka je aka juya musu ƙwaƙwalwa, aka juya musu ra'ayi gaba ɗayan su, wallahi ko mutum ɗaya yadda Shehu ya dawo da su addini gaba ɗaya. Waye a cikin 'yan siyasa yake wannan? Sannan to sun fake da wannan, sun mai sharri akan ƙarƙashin wannan. Sannan na biyu, akwai masallaci wanda asalin wajen church ne, aka sa shi a kasuwa, Shehu ya saya sai ya gina masallacin Juma'a a wajen, wanda aka buɗe shi kafin Ramadan, kuma an ma yi tafsiri Ramadan ɗin nan da ya wuce, an yi tafsiri. Kuma masallaci ne ya yi kawacecce kamar a Maka ko a Madina. Nan ma sai suka mai sharri, suka ce wai yana ƙwace coci, yana amfani da kujerar siyasa yana ƙwace coci mai da shi masallaci. To waɗannan ire-iren su suka sa Shehu a cikin rigingimun siyasa. Masu rigima da shi kuma 'yan hamayyarsa a siyasance a cikin gida, su kuma sai suke amfani da wannan ɓatancin da waɗanda ba musulmi ba suke masa, suna ganin wannan zai taimake su a siyasance. Kasan 'yan siyasan ba su da kirki. So da haka su koma me za a yi maka, inda za su kai ka ƙasa a siyasance, su ba matsalar su ba ne.
To kuma yanzu wannan wanda muka san wa'annan alkhairan a kansa, sai mu ja mu naɗa hannu mu shiru. Shi yasa jiya na ce babu wani masharranci da yake da wata kalmar sharri a cikin kamus ɗinsa na sharri wanda zai iya zaƙulo ta ya jefi Shehu da ita, wai ya ɗauka wannan zai sa mu kyamaci Shehu. Ƙarya ne wallahi. Duk abubuwan da Shehu ya shiga, wallahi na rantse da Allah, kishinsa da al'ummarsa shi yasa shi a ciki. Abubuwan da suke faruwa na Fulani, Shehu yana cikin wanda suka fi kowa damuwa. Yaya za a yi mutanen nan? Laifin gwamnati ne, domin ita ce ta ba su a cikin jahilci, suka tashi babu ilimin gabas ba na yamma, ba su san komai ba kamar dabbobi, suka samu kansu a cikin wannan rayuwar ta ta'addanci da suke yi a yau. Shehu shi fara ɗaukar Shak Ahmad Gumi, wannan yawon da kaga yana yi a ƙauyuka, na rantse da Allah Shehu yake sponsoring ɗinsa. Kuma a lokacin Shehu ba wani mukamin siyasa a hannunsa, da dukiyarsa yake wannan. Ya za a yi ma wa'annan mutanen a nuna musu Allah? Ai ba dukkan su ne lalatattu ba. Waɗanda suke nagari su tuba, waɗanda ba nagarin ba in suka ware a ga ya za a yi a fito na fito da su. Duk Shehu shi ya ta wannan. Kuma fikira ce a fili. Kuma har da ya samu mukamin siyasa ya ci gaba da taka rawar gani wajen wannan. Yaya za a yi amma fahimtar da su su gane abin da suke yi islamically haramun ne, don ba su san Allah ba, ba su san addini ba. Mutum ne mai kishin al'ummarsa. A ƙarƙashin wannan ma wasu makiya wanda daga ciki akwai gwamnan jiharsa wanda yake ganin Shehu yana mai barazana. Shehu yana mai barazana. Aka sayi jaridu, duk da daga baya sun fito sun karyata kansu, aka yi ta masa batanci. Amma mu duk mun san wannan wallahi batanci. A cikin wannan al'ummar in dai kana da kishi to ka shiga abu. In dai kana da kishi, ka san kanka, to ka shiga aku. Sannan kuma mun samu kanmu ne a cikin wata al'umma wanda ta fi son jin sharri fiye da alheri. Ko ni nan yanzu da nake zaune ɗin nan, in za a faɗi sharri a kaina, to za ka samu in alheri aka faɗa kila bai wuce mutum 100 su kalla ba, to in sharri da ya mutum 1000 sun kalla. Ba haka ba ne? Shi yasa dukkan mu nan muna fuskantar ƙalubale, don ba wanda ya wuce a barar da mutuncinsa, tunda mu batanci muke son mu ji. Kuma duk wanda ya ji batanci fa ba zai yi ƙoƙari ya bi diddigin abin ya gano gaskiyar daga ƙarya ba, kawai hawa kai zai bai son ma wani zancen ya zo a ce abin ya canja. Ba haka ba ne? Musamman waɗanda suke da alaka da siyasa. Yanzu nan da na zauna, idan sharri zan faɗi akan Shehu, kafin 12n daren yau wannan maganar miliyoyin mutane ne sun kalle ta. Na zauna na ƙirƙiri ƙarya, na san ƙarya ce kawai don na ɓata shi. In siyasa ne, masu hamayya da shi za su ɗau nauyin a ta buga maganar, ana wallafa ta, ana yaɗa ta. Ba haka ba ne? Amma an ka faɗi alheri sai ka zama wanda zai saurara, amma in sharri za ka faɗa yanzu nan zai trend. Shi yasa da gangan mutane suke faɗin sharrin, saboda sun gane inda mutane suka fi karkata kenan, don su yi trending. Yanzu yan trending abu nawa suke faɗa wanda ba haka ba ne, amma sun san ba su yi haka ba, ba za su yi trending ba. Da aka yi su sauka layi su faɗa abin da ba haka ba ne. To saboda haka muna da labari Shehu an ce Shehu Buba zai ma ɗauko, zai ɗauko jam'iyya ko wani abu. Wallahi duk abin da ya yi muna mai fatar alheri, kuma muna roƙon Allah ya kasance gatarsa, muna roƙon Allah ya zama tare da shi, kuma muna roƙon Allah ya yawaita mana 'yan siyasa irinsa. Na ce ai an yi rigingimun siyasa kala kala, wanne ka ji bakin mu a ciki? Wanne ka ji mun sa baki? Wannan ma mun fahimci layin mu ne, namu ne, muna alfahari da shi, shi yasa ba za mu yi shiru ba. Muna roƙon Allah ya bashi nasara. Duk waɗanda suke mai zagon ƙasa, Allah ya rusa su, Allah ya kunyata su, Allah ya karya su. To saboda haka yanwa a adalci shi yake sa al'umma ta zauna lafiya, akasin adalci kuma shi yake wargaza al'amura. Shi yasa wannan adalcin na hukunci shine kadai mu ma zai dawo da mu hayyacin mu. Mutumin duk da ya kashe a kashe shi, wanda ya sare a sare shi, wanda ya yanke a yanke shi. Babu kalamil khusumi ba'dihim fi ba'd. Wannan babi zai karantar da mu zantukan masu husuma sashen su da sashi. Kalamul khusumi yurwa wa la yurwa. A kiyaye wannan da kyau. Shi yasa ba a karɓar shaidar kasum akan kasum. Mutane biyu da suke husuma, kar ka yadda da maganar kowa akan dan uwansa. Kun fahimta? Don ba zai ba lalle ya adalci ba. An san wane rigima suke da wane, to kada wane ya faɗi magana akan wane, ko ya ce ai makaryaci ne, ko ya ce mazinaci ne, ko ya ce mayaudari ne, ko ɗan damfara ne, ko kaza, kai kuma ka yadda, don ba lalle mai adalci ba.
Shi yasa magana ma ta masu husuma ko masu jidali ko waɗanda ba su jituwa, an gane haka a tsakaninsu, to duk wanda ya yi magana akan ɗan uwansa ba hujja ba ce. Don ba lalle na eh wancan shi babinsa daban, amma wannan ana maganar mutanen da suke husuma ne. Kun fahimta? Wani ya yi magana akan ɗan uwansa, su waɗannan masu husuma, ta yiwuwa na da akan wane ya yi magana za mu yarda, saboda babu husuma tsakaninsu. Amma dai ya yi magana akan wane wanda aka san akwai jikakkiya, ba za mu yarda ba, sai dai yin alheri. Ina jin kun gane. Ai wannan kuma dama aka ce wal haqqu ma shahidat bihi a'da'u. To wannan kaga ai ba wata wata, in alheri ya faɗa ba komai. Wanda kuma dama fitar alherin yana da wahala tsakanin masu husuma, amma ya faɗi sharri ba za mu yadda ba, dan mun san cewa ta yi ɓatanci ne. Saboda haka kalamu to shine Ibn al-Jawzi a Saidul Fawaid yake cewa ba wannan ba, akwai guraren da ba a karɓan magana, ko da wanda ya yi maganar adali ne, mutumin kirki ne, amma wannan wajen ka ajiye maganarsa. Kamar ya zama kasum ne, husuma yake da wani, sai ya faɗi magana mara daɗi akan wani. Kun fahimta? To kai karkace a yau ga wani ma, waye bai san gaskiyar wane ba? Kun gane? Ko da wannan mai gaskiya ne, amma tun da yanzu magana ya akan abokin husumarsa, to ba za a yarda ba. Kazalika in ya zama a ɓacin rai, ya riga ya hassala, sai ya yi magana, to zantuka na wanda yake fishi ba a lura da su, domin ba lallai ya adalci ba. Ta yi ma ya faɗi maganganu ma shi bai san ya faɗa ba. Shi yasa duk wanda za a ƙirga maganganunsa ko kuma a kama shi da abin da yake faɗa a cikin fushi, to za a rusa ma'amaloli da yawa. Yanzu miji da mata ransu ya ɓaci, suna cacar baki, zai iya gaya mata maganganu kala kala, ita ma za ta iya gaya mai kala kala. To in suka huce, bai kamata suna tunawa da wayannan maganganu. Ce ni dai kawai dai abin da kika ce min ɗin nan ne gaskiya. Ai kai ma ka faɗa. Ita ma in ta ce za ta bibiya duk abu ba zai rubuta ba. Don haka ka manta naka, ta manta nata. Haka in kai da abokinka ne ranku ya ɓaci, kuka yi musayar maganganu, bayan kun huce, to kar ka dawo kuma kana cewa gaskiya ne, duk da dai an riga an mana sulhu, amma akwai maganganun da ya gaya mun gaskiya na kasa. A'a, a kawar da kai kawai. Kuma Ibn al-Jawzi ya ce kissar Annabi Musa babban shaida ne akan haka. Ka duba, annabin Allah ne, amma bai san lokacin da saboda fushi ya kamo gemun wansa ba, ya kamo gemunsa, ya kamo kansa yana ja ce la ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Me yasa shi yayi haka? Bacin rai. To shi yasa abin da mutum yana cikin fushi da bacin rai ɗin nan ba a lura da shi. To akwai dai wurare wanda mutum ko da adali ne ko da mai gaskiya ne, ba a lura, ba a itibarin tasarrufat ɗinsa, saboda ya iya yin abin da bai kamata ba. To shine malam ya ce kalamul khusumi ba'dihim fi ba'd. Hadithul Ash'as taqaddama qariban. Hadisin nan na al-Ash'ath ibn Qais taqaddama qariban, wanda ya gabata ba da dadewa ba. Wa zakara fihi, shi al-Ash'ath ya ambata mana a cikin wannan hadisin annahu iktasama huwa wa rajulun min ahli Hadramaut, yayi husuma da wani mutum cikin mutanen Hadramaut. Wa fi hadhihi riwaya qala innahu huwa wa yahudiyyu. A wannan riwaya ya ce huwa wa yahudiyyu, shi da wani ba yahude ne suka yi wannan rigima. In ka duba cikin hadisin, ai da aka ce shi albayyinatu alal muddai wal yaminu ala man ankar. Ai in ba ku manta ba, an nemi ya kawo shaida, albayyina ba yi da ita. Sai aka ce za a ba da rantsuwa a wancan, sai ce ai baya tsoron Allah, ya san wane ba komai ba ne ya rantsi, amma ba karɓi wannan maganar tasa ba. Ina da kun fahimta. To saboda ai saboda shi kasum ne, yanzu kamar zai ba da shaida ne kuma akan wa? Akan abokin rigimarsa. A to ba za a karɓa ba. To saboda haka wannan yake nuna shi maganar masu husuma guda biyu ba a lura da ita. Shine a Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Kullum mutane biyu suna rigima, da za a zo ana rigima kamar yadda muka yi bayani a farkon Kitabul Aqdiya, da wani kasurkumin fasiki da kuma limamin gari gaba ɗaya, rigima ta haɗo su, sai aka zo kotu. A ba za a ce a ba liman wannan ya isa su yi shari'a da liman, ai kawai liman ne mai gaskiya. No, liman ya zo ya yi da'awar wannan kaza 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 kaza, ba za a ce a ai tun da liman ya yi wannan bayani kai ka isa liman ya ma ƙarya. Albayyinatu ala al-mudda'i, ta to imam a kawo shaida. Ba zai zo ya ce a to wannan ai fasiki ne kaza ba ne, a ba haka shari'a take ba. Kawai ka kawo hujja. Wannan shine adalci na musulunci. Kitabul Luqta, babu idza akhbarahu rabbul luqtati bil alamati dafa ilai. Wannan littafi ne na tsintuwa. Wannan babi zai karantar da mu cewa idan mai kaya da ya jefar da kayansa ya zo ya baka labari, ya maka bayanin wato kayansa, ya faɗa maka alamar kayan, to ka bashi kayansa. An Ubayy bin Ka'ab radiyallahu anhu qala: وجدت سرة فيها 100 دينار، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: عرفها حولا، فعرفتها حولا فلم أجد من يعرفها. ثم أتيته فقال: عرفها حولا، فعرفتها فلم أجد من يعرفها. ثم أتيته ثلاثا فقال: احفظ وعاءها وعددها ووكاءها، فإن جاء صاحبها وإلا فاستمتع بها. Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, ya ce na samu, na tsinci wata jaka wanda take ɗauke da dinari 100 a cikinta. Kaga kuɗi ne mai yawa, dinari 100 a babbar magana ce, miliyoyi ne, miliyoyin kuɗi. Domin a yanzu kuɗin yanzu dinari 100 ya kai nawa? Na miliyan 90 ko? Kaga ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ce sai na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, to kaga wanda zai tsinci wannan a yau ya kawo shi, ai ba ƙaramin mai imani ba ne, ko ba haka ba? Ba ƙaramin mai imani ba ne. Mutane ƙwace ma ko su wabce ko su sace, balle mutum ya tsinta ai ji yake kawai rizqun ne saka Allah. Saboda haka ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, sai manzo Allah ya ce: abin fa haula, ka je kai cikiya shekara ɗaya. Farabtuha haula, na je na kwashe shekara guda ina cikiya, falam ajid man ya'rifuha, ban samu wanda ya zo ce na sa. Summa ataitu, na kara dawowa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala arifa haula, ce ka je ka ci gaba da cikiya shekara guda. Farabtuha, na je na ci gaba da cikiya shekara guda, falam ajid man ya'rifuha, ban samu wanda ya zo yayi da awan nasa ba ne. Summa ataituhu salasan, na kara zuwa karo na uku, na ce na faje shekara guda yana ta cikiya, me ita bai bayyana ba. Fakala, sai manzo Allah ya ce: ai fasbi a'a, to ka kiyaye jakar, wa adada, da adadin kuɗin, wa yuqa'a, da kuma madaurin jakar. Alwi'a'u jaka ko kuma kofi, alwika'u, ku kiyaye wannan. In wannan ne yanzu wi'a sunansa a larabci, wannan marfin nasa wika sunansa a larabci. Haka in jaka ne wi'a, marfin jakar wika sunansa. Kun gane ai? To ka gane jakar, ka san kalanta da yadda take, haka kuma marfin nata, maɗaurinta shi ba ka gane shi da kyau. Fa in ja sahibuwa, idan mai ita ya zo ka bashi, ai fadfa ha ilai, ka miƙa mai kayansa, wa illa fastamti biha, kuma haka ba kuma ka yi amfani da shi. Ina jin an gane, ka ji doka kenan. Wanda yake nuna idan abu yana da kima sosai, to ana so cigiyar ta yawaita. Idan abu ma'abocin kima ne, ya kamata in kai shekara ne ma ka ƙara. Ba samu ba, kaga dama kai ta ajiyarsa, kaga dama kai amfani da shi, amma bayan da mai shi ya zo ko ka cinye sai ka dawo da shi, don ba naka ba. Daidai shi ne ce ya yafi.
Cewa ake kai hukuma na shi duk ma bai kawai wasu bai halatta ba.
Wace hukuma? To akwai za ka yi hukuma ma ba wai irin ta Najeriya ba, ko ba haka ba? Wannan kan ka kai musu ya kai ma ka sani. To yanzu wace ka kai hukuma ma wa za ka kai ba? Gidan sarki za ka kai ko kuma police station za ka kai ko sakatariya za ka kai?
Ofishin ciyaman na local government. Yanzu ka kai wannan police station ma muka sa ai tukuna sai an mama wata barazana. An fara kama kama. Ko ba haka ba? A ce wannan anya ba wato te yau kai din ma tukuna ka kwaci kanka da kyar. Kan ka za mu fitarwa ka kara dawowa. To saboda haka wannan shine ka'idar cigiya. Kai cigiya, ai in ka samu kaya yanzu, to inda za ka tafi kake tambaya, gidan rediyo za ka tafi. An gane ko Facebook za ka tafi ko TikTok. Eh, kai ka je kai bayani a can. To ga wani abu nan mun tsinta, mun tsinci kuɗi a yanki kaza, wanda ya san ya jefar da kuɗinsa sai ya zo ya mana bayani, in nasa ne sai a bashi. Wanda ya zo zai zo ka cikiya. Yanzu ai Allah ka hanyar cikiya ma cikin sauƙi, ba haka ba ne? To saboda haka mai shi ya ka bashi kayansa. Babu iza wajada tamratan fi tariq. Wannan babi zai karantar da mutum ya tsinci dabino akan hanya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inni la ataqallabu ila ahli fa ajidu tamrata saqitatan ala firashi fa arfa'uha li akulaha, thumma akhsha an takuna sadaqatan fa ulqiha. An karɓo daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mar yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: inni la anqalibu ila ahli, inni la anqalibu ila, nakan komawa gida, fa ajidu tamrata saqitatan ala firashi, sai na tarar da dabino ya faɗi akan shimfiɗa ta, fa arfa'uha, na daga wannan dabinon, li akulaha, dan na ci, summa aksha, sannan sai tsoro ya kama ni, an takuna sadakatan, kar ba wannan dabinon ya zama na sadaka ne, shi ko baya cin sadaka, fa ulkiha, dan haka sai da wurgar da dabino, ba zan ci ba. To wannan shi ake cewa wara. Wara'u shine ittiqa'u shubha, kiyaye shubha. Wannan abu ta yi zama halal ne, ko ta yi zama wani ne daga cikin iyalinsa ya abun nan, ko kuma shine abun ya faɗo daga aljihunsa ya manta. Kun gane ai? Ta yi zama halal ne, ta yi kuma ya zama irin kayan sadaka ne da ya rarraba ya manta, ko ya faɗa aljihunsa, ko ya faɗa wani ɓangare na tufafinsa, ƙarshe kuma ya zo shi ya faɗi a kan shimfiɗarsa, bai sani ba. To kaga zai iya zama can, zai iya zama wancan. Kun gane? Ma'ana in ya zama na sadaka ne, haramun ne gare shi. In kuma ya zama irin dabinansa ne da yake amfani da shi, irinsa ne ya rage a aljihunsa ya faɗi a kan shimfiɗarsa, halal ne. To yanzu menene wa? Kaga an samu shubuha ke. Ta ya zama halal, ta ya zama haram. To alwara shine kamar abu, shine wara. Wannan kuma manyan salihan bayi haka suke. Duk abin da yake zai iya zama halal, zai iya zama haram, taka tsantsan a addini shine kai ka guje shi, ka bar shi. Wannan shi da haka maza da sun sai baya ci, sai ya shi. To lokaci ya yi ko? To mun zo ma dama ƙarshen babin, za mu tashi daga wani sabon littafi, Kitabul Mazalim. Saboda haka za mu takaita nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya rufa mana asiri da falalarsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu duniya da lahira, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri, ya biya mana dukkan bukatunmu. Kuma za mu tafi hutu na sallah insha Allah. Juma'a mai zuwa ba mu wata, Asabar kuma rana ya kyau shi ma babu karatun wannan karatun da Bukhari, sai satin sama in Allah ya kai mu za mu dawo mu ci gaba insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya dace da mu. Kuma za mu yi wa'azin goron sallah insha Allah ta'ala. Akwai wanda suka yi bukin ma tuntuni, akwai wanda ya tun na sallar azumi. Muna tsammanin dai akalla za mu yi guda biyu ko na abu makamancin haka. Akwai dai ɗaya da za mu yi shi a nan a Tandari, a ko in ce Misau Road Dawu, ko akwai wanda za mu yi shi a nan Misau Road Dawu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za a ji cikakken bayani akan duka program ɗin daga baya, za a gani a shafukanmu na sada zumunta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka cikin lokacin sallah. Kamar yadda aka sanar jiya a masallacin Juma'a, ƙarfe 8 ne daidai insha Allah ta'ala za mu tsaye da sallar Idi. Kuma sadakar fatu da aka saba nema a ƙarƙashin Muslim Umma Association for Da'awa and Humanitarian Activities, wannan karan ma yana nan kamar yadda aka Saba duk wanda suke membobi na Muslim Umma, wanda duk suka yi layya, to wannan fatar ta Muslim Umma ce. Kuma wannan yana cikin abubuwan da suke taimaka mana harkokin da'awa, harkoki ne na kuɗi. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'ima da ya mana a Musulun Umma. Mutane suna ba da haɗin kai, Allah ya saka musu da alheri. Shi yasa za ku ga yanzu neman taimako da dukkan nau'o'insa da ake a cire hula ba ma yi. Kuma ba komai yasa haka ba sai wannan taro da sisin da muke haɗawa da shi muke dawowa ta daga Kano. A mota ta na dawo da kaya, akwai sifiku guda biyu sabi katakar wanda muka saye su 150,000, wannan daga asusun Musulun Umma. Akwai microphone wanda mun saye shi guda ɗaya 30,000, a nan yana makon haka, duka daga cikin asusun Musulun Umma ne. Yadda muka kashe kuɗi kayayyaki, mun sayi speaker ta tafi da gidanka, mun sayi kayayyaki na 240,000 da wani abu, wanda duka a cikin asusun Musulun Umma ne aka cire wannan kuɗin, ba tare da an zaga da hula ba, ba tare da an yi bara ba. A wannan za a yi sabis ɗin kayan karatu, janareto, in speaker ta buƙaci a canja, a canja. To wannan a lalle tsari ne mai tasiri, wanda kuma irin waɗannan kuɗaɗen duk da su ne ake amfani. Shi yasa lallai muna jaddada wa mutane cewa wannan sadakar fatu kuma yadda aka saba karɓa, a wannan sallar ma za a karɓa. Muna fatar dukkan waɗanda suke taimakawa, Allah ya saka musu da alheri. Kuma kamar yadda aka sani a baya, in ma fatar ka yi amfani da ita ko an babbaka ma ita ka cinye, to dai ya kamata ka ba da sadaka mukabil ɗin wannan fatar zuwa asusun Musulun Umma. A baya ma muna wannan, kuma wannan karan ma muna kira da haka da Allah. Kuma tuzurai ma wanda suke Musulun Umma, duk ku layya saboda ku aiko da wannan fatun zuwa Musulun Umma. Kuma wuraren da ake tattara fatun akwai nan wannan majalisin, akwai Nana Aisha, akwai kuma masallacinmu na Sabar Islamic Center da ke filin jirgi, akwai kuma na Madaki Baba da ke Rest House, akwai kuma can gabar bayan gamfan ne, ƙofar marigayi mai martaba mai Potiskum Alhaji Muhammad Atiyaye, a masallacin nan na ƙofar Sarki Atiyaye, shi ma guri ne da ake haɗa waɗannan fatu. Allah ta'ala ya taimaki dukkan masu taimakawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya rufa mana asiri da falalarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.